A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqi da. Assalamu alaikum. Mun dawo kan karatu mu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama. Muna cikin littafin nan mai albarka, wato Tarihul Hawadis wal Ahwal an-Nabawiyya na Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki al-Hasani al-Makki rahimahullahu ta'ala. In ba manta ba, duk da mun kwana biyu ba samu yin karatun ba, za mu tashi shekara ta 7 ta hijira, inda malam ya ce as-sanatu sabi'atu min al-hijra. Bismillahir rahmanir rahim. Fi hadhihi sana waqa'at ghazwatu Khaybar, wa Khaybar ismun jami'un li jumlatin min al-husun wal qura bainaha wa bain al-madinati nahwu 120 mailan shimal al-madina. A wannan shekarar ne yaƙin Khaybar ya faru. Wato Khaybar suna ne gamamme ga adadi na ganuwoyi da kuma minal husun, ana ji, wal qura da birane na Yahudawa, wanda baina wa bainal Madina, tsakaninsu da Madina akwai tafiyan mil 120 shamal al Madina, wajen yammacin, wato arewacin Madina. Wa qad wa'ada Allah subhanahu wa ta'ala nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa huwa bil Hudaybiyah fatu Khaybar, fata Khaybar. Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa annabi alaihi salatu wassalam albishir da buɗe Khaybar da yaƙi tun ana Hudaybiya, wato bara kenan, hijira ta shekara 6. Yace wal musharu ilai bi qawli ta'ala, ya ce shine ake ishara gare shi a faɗin Allah ta'ala cikin suratul Fath, wa asabahum fathan qariba. Allah sai ya saka wa mu'mini saboda haƙurin da suka yi masa biyayya a Hudaybiya, ya saba musu da wani buɗi wanda yake nan kusa kusa, wato watanni ne kawai ya rage za a zo a ci Khaibara da yaƙi. Fakaraja sallallahu alaihi wasallam ilaihim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa ga Khaibara, wa nasarahu Allahu alaihim, Allah ya taimake shi akan su. Wa kana sahibar rayati yawmaha huwa Ali ibn Abi Talib. Ma abocin tutan yaƙi a ran nan, wanda shi ya jagoranci runduna aka ci Khaibara, ba wani ba ne face Aliyu dan Abi Talib. Iz faza bi qawlihi sallallahu alaihi wasallama, saboda shi ya rabo da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, la udiyanna rayatan gadan rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi yuhibbu Allahu wa rasuluhu, shi ma wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Wannan da aka je Khaibara an yi runduna, aka tura komandoji da dama, a ciki akwai Abubakar, an tura shi, Allah bai kaddara an yi nasara ba. An tura Umaru ma, Allah bai kaddara ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce gobe in Allah ya so zan ba wa wani tuta wanda a hannunsa ne Allah zai buɗe garin Khaibara, wanda Allah da manzonsa na son sa, shi ma yana son Allah da manzonsa. Har Umar na cewa wallahi ban taɓa kuɗin naɗin sarauta kamar ran nan ba, saboda ni ma in zama ni ne Allah da manzonsa ke so, kuma ni nake son su. To shine fa da gari ya waye, kowa ya zo yana miƙo wuya yana ɗagowa ko za a hango shi, saboda kowa ya samu ya zama shi Allah da manzonsa ke so, ko shi ne yake son Allah da manzonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya juya sai ce ina Ali ibn Abi Talib? Aka ce ai bai da lafiya, na fama da ciwon ido. Ya ce a kira shi. Da ya zo alaihi salam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tofiya idanu, take warke. Da ya warke kuma daga ran nan ko sanyi ake baya jin sanyin ana hunturu, in ana zafi ma ko ya sa kaya mai kauri bai jin zafi. Tun daga ran nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau tuta ya bashi, ya ce masa ka je har sai Allah ya buɗe maka. Da ya je sai ya dawo ya ce ya Rasulullah, akan me zan kira su? Ka kira su zuwa ga Allah da kaɗaita shi, in sun amsa maka shi kenan, in ba su amsa ba ka kira su zuwa yarjejeniya na zaman lafiya da su, su biya jizya, in ba su amsa wannan ba ko to ka yaƙe su. To shine faktahama radiyallahu anhu babal hisni, sai ya je kutsa ɗaya daga cikin ƙofofin ganuwar, wajtazaba ahada abwabihi fa alqahu adhan. Haka ya kama ɗaya daga cikin ƙofofin gari, ba ƙofar gida ba. Jama'a ku duba wannan magana, ba fa gate ɗin gida ba ne. Muna da irin manya-manyan gate na gidaje ko? To ba na gida ba ne, ƙofar gari ne. Amma haka Ibnu Abi Talib alaihi ridwanullah ya kama ƙofar nan radiyallahu anhu, ya fisgi ƙofar shi kaɗai, ya ɗaga ya kwaɗa ƙofar da ƙasa. Ƙofar ba ƙofar gida ba, ƙofar gari, ƙofar ganuwa. Ana ganewa? Fa alqahu bil ardi, ya kwaɗa shi da ƙasa.
Wa ammal husun allati fataha Allahu alaihi bi Khaybar fa hiya hisnu Na'im wal Qamus wa hisnu Sa'd ibn Mu'az wa ghairi dhalik. Amma adadin ganuwoyi waɗanda ya buɗe su a garin, wanda ya buɗe su a garin Khaybara, a ƙasar Khaybara, su ne ga sunan. Akwai hisnu Na'im, sunan ganuwa ne. Akwai hisnu Qamus, Qamus sunan ganuwa ne. Akwai hisnu Sa'd ibn Mu'az, sunan ganuwa ne, aka sa sunan mutum. Wa gairi zalika, da wadansu cikin wannan, wayannan su ne fitattu cikin ganuwoyin da ya buɗe. Wa qad sushida fi hadhihi al-ghazwati 15 sahabiyan. A wannan yaƙi an samu sahabi kaman 15 suka yi shahada. Wa fi hadhihi al-ghazwa, a wannan yaƙin ne su biyar Safiyatu bintu Huwai. A nan ne aka ribato Safiya yar Huyay ibn Akhtab cikin ribatattun yaƙi. Sun makana min sha'aniya an tazawwaja har sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo ta, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gabatar mata da musulunci, ta karɓi kalmar shahada ta musulunta. Ba Yahudiya ce, uwa da uba, babanta ma ba Yahudi ne, kuma an yaƙin nan an ciyo su a yaƙi. Ya gabatar da musulunci a matsayin tana da zaɓi ko ta karɓa ko ta ki karɓa. Ta musulunta a zaɓin kanta. Ta musulunta, da ya bijirar mata da magana aure, ta ce ya Rasulullahi, ni fa tun ban musulunta ba Allah ya sa mun son ka. Har yake ba da labari, take ba da labari, tace wata rana, ya ce ya aka yi, tace ai wata rana tana tare da tsohon mijinta, ta inda ta san cewa za ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen rayuwanta, tun tana ba musulma ba, tun annabi bai zo garin sallallahu alaihi wasallam. Wata rana tana tare da tsohon mijinta sai ta yi mafarki. Ta yi mafarkin wata ya sauko ya akan kirjinta. Da gari yawa sai ta gaya wa mijin ga mafarkin da ta yi. Ba sai fassara ba ko? Maimakon fassara ya dube ta yi sharara mata mari, sai da idon ta ya ja. Ya ce na san wa kike nufi, annabin Laraba Muhammadu ke nufi, ko sarkin Laraba Muhammadu shi ke nufi sallallahu alaihi wasallam. Wato ya fahimci fassarar mafarkin, za ta aure annabi sallallahu alaihi ƙarshe. Wannan yasa ya mare ta, a'udhu billahi, da yake bai Yahuda ne mai ɗacin rai. To a ƙarshen kuma haka ya faru. Ana ganewa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri sai da Safiya bintu Huyay ibn Akhtab. Summa wa fi hadhihi ghazwa, wannan yaƙin ne har yanzu kanat qissatu az-zira, aka samu kissa na mu'jiza na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata bayahudiya sunanta Zainab bintul Harith, da aka ci Khaibara da yaƙi, ta ce ai yau zan, in ma shi annabi ne, in shi basarake ne, yau zan gane. Ta yanka akuya, ta sa aka gasa, ta tambaya wani nama annabi ya sa nama akuya sallallahu alaihi wasallam. Aka ce naman kafa. To sai sa guba a cikin akuyan, sai ta sa guban da yawa a kafa, a naman sawun akuya. Ana ji? Aka kawo, da aka annabi sallallahu alaihi wasallam da ya daga naman nan zai kai baki, sai naman yayi magana. Ya Rasulullahi, karkace an samu guba. Sai ya ajiye, ce kai naman nan fa yana ga mu an sa masa guba. A nemo wacce ta yanka akuyan na, aka nemo ta. Ke ga naman nan na ɗauka zan kai baki, sai ya gaya mun cewa an sa masa guba. Ta ce wallahi gaskiya ne, ta sa guba. Me yasa? Ta ce wai ta sa ni in basarake ne to sai ya mutu, yana ci zai mutu. In kuma annabi ne to shikenan, ko ya ci ba zai mutu a yanzu, ba zai kashe shi ba a take. To hakan kuma aka yi. Shine ya ce wa fi hazil gazwa kana qissatu zira wa hiya anna Zainaba bint al-Harith min al-yahud da'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa sanat lahu shatan. Ta shirya abinci ta gaita annabi sallallahu alaihi wasallam walima a wurin mashwiyatan, ta gasa, ana ji, namar akuya, wa dassat lahu fiha summan, ta sa guba a ciki, wa aksarat fi zira'i, ta sa guba a sawu, a zira'in, ana ji kafan gaba kenan na akuyan, ana ji ko? Ta sa guban da yawa a kafan inda aka ce ya fi so. Lamma ukhbirat annahu yuhibbu, da aka ga mata ya fi son naman sawun gaba na akuya. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna zira la yukhbiruni annahu masmum, ya ce wannan zira'i ya gaya mun cewa an samar guba. Summa da'aha, ya kira ta, fa tara fattaci ƙwarai ko ta commit ta admitting, ana ji ko?
Yadda wa fi hadhihi al-ghazwa, wannan yaƙi ne, lamma qafala sallallahu alaihi wasallam min Khaybar, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Khaybar, sara laylatan hatta iza addaka kara ar-rasa fa fatatu salatu subhi wa lam yusaqi sallallahu alaihi wasallam. Ana ji ko? Wala ahadun min ashabi hatta darabatuhum shams. A wannan yaƙi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Khaybar, ya tafiya da daddare har sai da ya zo inda bacci ya kama, aka sauka a wurin an rasa. Da aka sauka aka yi bacci, fa fatatum salatu subhi, aka yi bacci mai nauyi har sallah asuba yayi ba a farka ba har gari ya waye. Ya ma ce Bilalu, ihris lana lailata ya Bilal, Bilalu kamar na gadin dare, in asuba yayi ka tashi mu yi sallah. Shi ma sai bacci ya ɗauke shi. Da haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba su tashi ba sai da rana, zafin rana ya tashe su har asuba ya ta wuce har gari ya waye. Da ya farka alai sai ce, Bilalu, yaya baka tashe mu ba? Sai ce, Abdullahi, wallahi ni ma ka Allah ya ɗauki zuciya na da bacci, yadda ya riƙe zuciyan kowa da bacci ni ma riƙe da bacci. Sai ce to shikenan. Da ranan aka yi alwala, ana jigo, aka yi sahu, aka kira sallah, aka zo aka yi sallah. Da aka idar da sallah sai ya ce musu, man nasiya salatan, ana ji, falyaqdiha iza zakaraha, li'anna Allah ta'ala yaqul wa aqimis salata li zikri. Wanda duk ya manci sallah, ana ji, to ya biya. Na ai kaga sallan asuba ai qada'i akai ba ada'i ba, tunda rana ta fito, qada'i ne ba ada'i ba. Lokaci muktari ya kare, an shiga lokaci lalu, an shiga lokacin ramko. Sai ce falyaqdiha iza zakara. Duk wanda ya manci sallah bai yi ba, ko irin wannan uzuri na bacci, in ya tashi to ya rama sallar in ya tuna, saboda Allah yana faɗi Alƙur'ani, wa aqimis salata li zikri, ka tsaye da sallah saboda ambatona. A lokacin da ka tuna Allah, ka tuna sallan baka yi ta ba, kaga zaka tuna Allah da ya wajabta sallah, sai ka tashi kai. Ana gane wannan? Wa fi hadhihi sana, wannan shekarar ne, qadima muhajiratul Habasha, sahabban da suka hijira zuwa Habasha a shekaran suka dawo shekara ta 7, su Ja'far dan Abi Talib da mutanensa. Wa kana qudumuhum yawma fati Khaybar, sun zo ranan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka ci Khaybar da suka zo, Annabi yana cikin murna sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ala ra'sim Ja'far ibn Abi Talib, a cikin su bal shugaban su a tafiyar shine dan baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ja'far dan Abi Talib, wanda ke wan Sayyidina Ali ne, ya girbe shi da shekara 10. Su ya Abu Talib duk kowa ya girbi kaninsa da shekara 10. Akwai babban su Talib dan Abi Talib, shi ake masa alkunya, ya girmi mai bi masa Aqilu da shekara 10. Aqilu dan Abi Talib ya girmi Ja'faru da shekara 10. Ja'faru dan Abi Talib ya girmi Ali ibn Abi Talib da shekara 10. Aliyu ne ƙaramin su a shekaru su mazan. Akwai Ummu Hani a tsakani. Ana ji ko? Amma haka suke shekara 10 10 tsakani, ko duk wasu ɗaya. Fatimatu bintul Asad. Fatimatu bintul Asad. To wannan kenan. Walamma qadima, da Ja'far ya iso, qala sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi wato ibarar nan da ta shahara, la ma adri bi aihi ma akunu asar bi fati Khaybar am bi qudumi Ja'far. Ka duba yadda jumla take kara da rara. Ma adri bi aihi ma akunu asar bi fati Khaybar am bi qudumi Ja'far. Ban san da wanne zan yi farin ciki fiye da kowanne ba, shin da cin Khaibara da yaƙi ko kuma da isowan Ja'far ɗan Abi Talib sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa qadima bi qudumi Ja'farin Abu Musa al-Ash'ari wa rifqatuhu min al-Ash'ariyyin. Ba su kare ne baki suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ba. Daidai Ja'far ya iso da mutanensa, Abu Musa al-Ash'ari shi ma ya iso da mutanensa Ash'ariyawa daga ƙasar Yaman, wayanda ya musuluntar. Saboda shi wannan Abu Musa tun a Makka ya musulunta. Sunansa Abdullahi bin Qaisi, alkunyansa Abu Musa al-Ash'ari. An fi saninsa da Abu Musa al-Ash'ari da sunansa na yanka. Da yawa in ka ba da jarabawa ɗaliban hadisi ko ɗalibai ne kace me suna Abu Musa al-Ash'ari, to ba kowa zai ci ba. Akwai ɗansa ma Abu Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari, shi ma da alkunya aka fi saninsa. To in kace waye sunan Abu Musa al-Ash'ari, ba kowa zai tuna, amma an fi sansa da an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu kala.
Amma sunansa na yanka Abdullahi ibn Qais. Mutumin Yaman ne. Ana ganewa? Kuma shine ba kakan mai mazabar Ash'ariya, Abul Hasan Aliyu al-Ash'ari, jika Abu Musa al-Ash'ari. Yadda Abu Mansur al-Maturidi shi kuma jikan wato Abu Ayyub al-Ansari. Kaga Abu Hasan Aliyu al-Ash'ari jikan Muhajiri, Abu Mansur al-Maturidi jikan Balansari. Kaga Muhajiruna da Lansar da su ne tagwaye da suka rawaito mana shari'a musulunci. Hatta aqida din ma sai zama su suka yi tagwai, suka rawaito mana aqida tsaftatacciya ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. To wannan kenan. Sai suka iso da Abu Musa ya musulunta da kamar yadda na faɗa ina tun a Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka koma gida, in ka ji Allah ya bayyana musu ka. To bai dawo Madina ba sai wannan shekara. Annabi yana yabon sallallahu alaihi wasallam ya ce daga tsutiya Abu Musa mizmaran min mazamiri Ali Dawud. Abu Musa wajen kiran Qur'ani na da zaƙin murya, irin zaƙin muryan iyalan Dawud. Dawud saboda zaƙin murya yana biya Zabura, har duwatsu da tsuntsaye rawa amshi suke. Tsuntsaye sai su kewaye suna jin daɗi. Ana ji? Su ma amsawa suke saboda daɗin muryarsa. Ya ji balu awwi bi ma'ahu wa tsayir wa alanna lahu al-hadid. To sai ce Abu Musa Allah ya bashi zaƙin murya irin na iyalan gidan Dawud. Mizmaran min mazamiri Ali Dawud, yadda ka san da sarewa yake kira'a. Ana ji ko? Yawwa. To wannan kenan, ina ganin kaman lokaci za mu kwana a nan. Sai mun sake da insha Allah za mu dora. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa daril azim. Subhana rabbika bi izzati amma yasifun. Subhanallahi wa assalamu alaikum.